Kai, tunda na faɗa ma Amani na da aure baka yadda ba? Wallahi Amani na da aure, a Nijar ta yi aure ba a Saudiyya ba. Ita Maruma komai bata sani ba, kawai ta ce maka na. In kana son ka san kan labari, zo nan ka sha labari ɗan uwa. Bayan fa ta fito da Nijar ne mijin ya sake ta, ta zo mama tana a Saudiyya tana me ake cima abin nan, wanke-wanke ne take da miye ne dai can ta zo ta ɗauke ta suka koma can. Amma wallahi ba a Saudiyya ta yi aure ba. Lokacin da aka watsa 'yan Najeriya suka fito daga Saudiyya, lokacin ne aka watso da ita aka jefa ta Lagos. Lagos ta zauna. Daga Lagos ne ta samu ta yo Kano. Daga Kano ne, daga can ne ta dawo Kano, ta zo ta faɗa gidan Solo. Daga nan ne aka gayyaci Bilal Billa ya je, daga can ya ɗauko ta ya raya rayuwarta.
Kuma kina ji, daga yau zuwa nan, daga yau zuwa nan, mutsiyaciya mutsiyatau, daga ke har ƴan uwan naki gabaki ɗayan ku.
A can Bilal Billa ya ɗauko ta ya raya rayuwarta, ya hana ta zaman solon nan, ya kata ya maida ta 'yar TikTok, ta yi fans, ta zama celebrity, amma yanzu kaga ta watsa mai ƙasa a ido.
Yau idan kin lashi gindin wannan, gobe kin lashi gindin wannan, jibi a gindin wannan, Allah ya sa ki laso kanki masifar da tafi ƙarfin ki duniya
Yo ko Na'ima da
Ai masifa ma ta
da lahira
ake faɗin yayarta
kan ƙasan ta yayi
ta
ce ba yayarta ce
wahala ya
kashe ki.
ba, yaya
kwalta.
Da nan kika zo kika makale wa Amani, kika zo kika ja ta nan garin kuka je saboda ta ki baki gindi, ta ce ba ki ci mata gindi ba, shi yasa kika ce wa Amani ta bar gurinki.
bariki ce, a gidan Solo suka haɗu. A lokacin da suka haɗu da Na'ima ne suka samu kuɗi suka kama gida a Kano suna zama a can.
Amani ta tattara ina da ina ta bar gurinki saboda ita ba irin ki ce ba, karuwa mai lasa-lasan gindi. Ai Allah na gode maka, kowa ya sani ke kike bin Amani, ki kafe ta, ki makale ta, ki ce ta yi bidiyo ta ɗora hotonki.
A nan ne in suka samu ɗan short time ɗinsu sai a je hotel ana ɗan baza capacity ka dai gane. A Y24 sun kai zama ma kai abin da ake biyarta a can bashi ya mata yawa kusan one point something.
Da ba dan Amani mai hankali ba ce ta san ciwon kanta, da yanzu kin saka ta a cikin wannan ramin mutsiyaciya kafira
Yasa
Ke kina ji na
sallah.
tattara ina ta ina ta koma gida,
Maryam Sabo, kina ji na? Ai ke biki san
Shegiya.
bashi ya yi yawa.
alheri ba. Inda kin san alheri haka aka buɗa miki gida gidan su Amani kika
Ita wannan haka capacity ne gare ta.
Aka
Kai cin
shigo kika yi
shigo da ke,
take a cin ta
bacci,
aka baki kaya, kika ci
ake yi fa ana bata kodin
aka baki abinci, aka baki
abinci.
kodin.
kaya.
Wannan kayan ma na jikin ki wanda kika hoto da shi na anti na Imani.
A haka ne sai ta samu wanda ya oda ta ne za ta je wani gari kaga tana baza capacity, ta hau jirgi, ta yi mi ta yi mi. Can ne in ta je a samu ko da 100 na 200 a bata ta gudu. Ita har wani abu ne gare ta wannan da ko wani abun gabata da wani capacity bata da. Duk abin ya ƙare ga mazan Solo. Ya za a yi ko zaman solo? Ai tun farko ta gama abin ga ne ga mijin ya gama amfana da shi, komai ya ƙare. Wallahi Imani na da aure in ma faɗa ma gaskiya. Yarinyar ma da bata da mutunci, bata da kirki, da a ce tana da kirki da yanzu ta ci amfanin mutane da dama. Saboda bata da mutunci yanzu kowa ya ƙyale ta ta yi rayuwarta ita kaɗai. Ka bar ma in turo ma number ta baka labari abin da ya haɗa su da ita da Maruma. Shegiya, komai ya ƙare mata, ba abin da ta je ta koma ma tsohon mijinta a Nijar ko yana karɓar ta, ta koma ma Allah ta yi istighfari ta tuba. Yanzu komi ta ƙare mata, babu wani saura a gare ta.
Yanzu yanzu aka samu muryar wata mata wadda take ikirarin cewa tabbas Amani tana da aure, ta auri mijinta ɗan ƙasar Nijar. Watakan da aure a kanta amma take abubuwan nan da take a taƙaice tana nufin cewa ta gudo daga gidan aurenta ne, ta fito ta baro garinta ta zo duniya. Hakan ta samo asali ne sakamakon wata rigima da aka tarar Amani tana yi da ita da wadda ake tunanin ƙawarta ce. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Sannan kuma a taƙaice wata shawara za ku iya bata, ta koma ko ta ci gaba da rayuwarta domin morewa ƙuruciyarta? Mun gode.